Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana wasu kalamai bayan ganawarsu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yunƙurin matasa na fita zanga-zanga akan yunwa da matsalar tsaro a Najeriya. Inda bayan ganawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jagororin addinin Musulunci, ma'ana malaman addinin Musulunci a birnin tarayyar Abuja, wanda suka gana a ranar wannan Alhamis ɗin 25 ga watan 7 na shekarar 2024 ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bala Lau. Bayan dawowarsu, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewar sun yi iya abin da za su yi na ƙoƙarin faɗa wa shugabanni gaskiya da kuma abin da ya kamata a ce sun yi. Kazalika a hannu guda ma sun yi ƙoƙarin faɗa wa matasa iya abin da ya kamata a ce sun yi. Inda kamar yadda kuke gani, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya rubuta a shafinsa na sada zumunta, yana mai bayyana cewar a ƙoƙarinsu na gaya wa shugabancin Najeriya da sauran jagorori abin da ya kamata, kaɗan daga ciki shine sun bayyana wa shugaban ƙasa ya nemi matasan nan ya kuma zauna da su, ya ji menene matsalolinsu tare da fara ɗaukan mataki a nan take. Ya bayyana wannan shine kaɗan daga irin abubuwan da suka bayyana a shugaban ƙasa a matsayinsu na malamai, inda hannu guda ya ƙara da bayyana cewar a matsayinsu na malamai sun bayyana wa matasa ma matakin da ya kamata su yi, ma'ana dai abin da ya kamata su yi domin ganin an wanye lafiya. Wanda ya karkare batunsa da bayyana cewar mutukar aka samu wata matsala, ko da cewar ba fata ake ba, to tabbas ɗaya ne daga cikin ɓangarori biyun da suka sauka daga kan wancan shawarwari da suka ayyana. Ko dai jagorancin ƙasa ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da suka je ƙafa da ƙafa suka same su suka gaya masa, shi ne ya sauka daga kan wancan shawarwari bai aiwatar ba, ko kuma dai matasan da aka gaya wa abin da ya kamata su ma su yi, su ne suka bijirewa hakan ba su aiwatar ba. Kamar yadda idon ku yake gane muku, wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi rubuta tare da wallafa wannan al'amari. Duka wannan ya biyo bayan shirin zanga-zanga da ake yi na ranar 1 ga watan Agustan nan mai kamawa, wanda al'ummar Najeriya suke ƙoƙarin gudanarwa na nuna rashin jin daɗinsu na halin yunwa da wahalar rayuwa da kuma rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Sai dai koya kuka kalli wannan batu na babban malamin bayan ganawarsu da shugabancin ƙasa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.